Kallonmu da fatan an kwana lafiya, an wuni lafiya, kuma da fatan mun same ku lafiya. To alhamdulillahi, yau Lahadi, wato Allah ya da mu bakin aikin da muke kawo muku na damban jihar Sokoto masu kallonmu. Yau dai Lahadi kenan, wato kusan 2 ga wata. A gurguje ga mu dai a filin wasa da ke nan birnin Shehun jihar Sokoto. Wasa ne ya haɗu gashi nan na dai matasa ne yara masu kallonmu. Dan mai bakin wandon shine daga ɓangaren Jamus Arewa kenan, shi kuma mai wato wando jaja-jaja da hula a kan shi shine daga ɓangaren Gurmaɗa. To ga dai wannan wasa na. To masu kallonmu, komai dai na iya faruwa shi ma wannan wasa.
Hanci ya hushe, ƙara mai ɗan dogon Messi ya aiko shi.
To ga dai wannan wasa na. To ga dai wannan wasa na shi ma na dai matasa gashi nan, mai jan wandon dai shine daga ɓangaren Gurmaɗa, mai kuma wato wandon ruwan atamfa shine daga ɓangaren Jamus Arewa kenan. To ga dai wannan wasa nan masu kallon. Ga Bahagon Mai Takwasara nan ya fito filin daga, ga autan biyar can, ga garkuwan Yahayan Tarasa can shi ma, ga kuma dogon wato Bahagon Zayyano shi ma, ga dai sauran madambata nan, ga kuma autan garkuwan Cindo can gurin Baba Dan Moyi, ga kuma Bahar autan Shagon Yalo Dan Zuri shi ma gurin Baba Ɗan Moyi, sun kawo gari sun fito suna kallon mu. Ga wasa nan kuma ya haɗu tsakanin shagon wato aljanin Bahagon Nasarawa da kuma Bahagon Umarin Gurmaɗa. Mai bakin wandon dai shine shagon aljanin Bahagon Nasarawan daga ɓangaren Jamus. Kamar dai yau ya shigo garin masu kallon mu, shi kuma masu kallon mu mai wandon ruwan ƙasa-ƙasa shine Bahagon Umarin Gurmaɗan daga ɓangaren wato Gurmaɗa. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, aljanin Bahagon na ya masu kallon mu, wallahi shagon aljanin Bahagon Nasarawan dai bai jura ba. Dogon wato Bahagon Umaru Gurmaɗan ya yi masa barka da zuwa. Masu kallon mu, Bahagon Umaru Gurmaɗan dai gashi can Baba Abdullahi Ashafa ya tafi da shi, zai zagaya da shi masu kallon mu. Wallahi ya yi mai dukan barka da zuwa, ya mai barka da zuwa jihar Sokoto. Wallahi ya halaka shi masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka gare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da golo na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba, in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba, in ka ji an yaba damben mutum a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai da mai hagun takkiya ka ko.
Ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin wato autan Alƙanin Bello da kuma ya sunan ɗayan da kuma wani bagurmaɗe wanda dai ba mu san sunan shi ba har yanzu.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Habu. To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, tsakanin aljanin Alin Kanin Bello.
Babu kula, babu dama.
To ba mu dai san sunan wannan bagurma ɗan ba, amma gashi nan dai zan tambayi mai gidana. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa tsakanin shagon kwalaban Gurmaɗa da kuma aljanin Alƙanin Bello. Masu kallon mu, mun gano sunan nasa. Shi Kwalabe ne, wato na ɓangaren Gurmaɗa. Shagon Kwalabe kenan. Da kuma aljanin Alƙanin Bello. Aljanin dai Alƙanin Bello shine ɗan gajere-gajeren wanda ya fi ƙanƙanta daga ɓangaren wato arewa, Jamus kenan. Shi kuma shagon kwalaban Gurmaɗan shine mai baƙin wando da wani ɗan hankici a baya daga ɓangaren Gurmaɗa. To ga dai wannan wasan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Shagon kwalaban dai ya mai. To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Aljanin Alƙanin Bellon da kuma shagon kwalaban Gurmaɗa. To mai gida Aminu Fansi, ga dai yaron naka nan kai ma wato masu kallabu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai shi nan ana cin kunama kwaɗo masu kallon mu. Ga shi nan ana uwar watsi dai. Ga dai wannan wasa nan. Wallahi ana ta harɗe-harɗe kuma ana cin kunamar kwaɗo. Ga dai wannan wasa nan tsakanin shagon kwalaban da kuma aljanin Alƙanin Bellon. To masu kallon mu, an zo kan iyaka masu kallon mu. Wallahi an zo kan iyaka. Komai na iya faruwa dai a kan iyakan nan. Wallahi ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, to masu kallon mu, to masu kallon mu. Ga dai alƙalin wasan nan yana ta bin su. To masu kallon mu, akan iyaka ake, akan iyaka ake. To alƙalin wasan ya ce a dawo tsakiyar wasa. Dai turmin ƙarshe na an ƙara dawowa dai wannan wasa muke gani masu kallon mu tsakanin shagon kwalaban Gurmaɗan da kuma aljanin Alƙanin Bellon masu kallon mu. To Dr. Babangida ciyaman na jihar Katsina na Gurmaɗa, gagwanin naka nan da kai da DPO kan giwa da kuma Alhaji Ali Manaja na ɓangaren Gurmaɗa dai na jihar Sokoto. Nan kuma irin su mai gida Aminu Fansi da sauransu, wato Bukar na Kaduna da su Aminu Manufa da su wato Abubakar mai gida Abubakar Kalan Baina, ga dai gwanin naku nan masu kallon mu. Shagon kwalaban Gurmaɗa, ga dai wannan wasa nan. Alhaji Kabir na jihar Sokoto, ga yaron naka nan kai ma aljannin Alƙanin Bello ana ta fafata wannan wasa. Komai dai na iya faruwa a wannan wasa masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Mai gida Isa Yari na Gurmaɗa, kai ma ga dai gwanin naka nan, wato shagon kwalaban Gurmaɗa. Irin su Anta Amina 'yar mutanen Ghana, ita ma ga dai gwanin nata nan. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Wato muna son mu yi ɗin mutane saboda kada mu yi abu a jahilce.
Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Ba Allah ya ce za su ba da kuɗi 20,000 a yi dambe tsakanin Dogon Messi.
Ga dai wannan wasa nan.
Sakotan nan gun ba ɗaya ba da 15,000. Na za mu ba da 5,000.
To ga dai wannan wasa nan.
Bai yi kisa ba. A ba Dogon Muhammad Zayanu 15,000.
Ga dai wannan wasa. Ga dai wannan wasa nan.
Shahada sun ba da kuɗin saurara ba magana kasa ba.
Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Alƙalin wasan ya nemi ya kare. Inna lillahi wa. To masu kallon mu, wallahi autan aljanin Alƙanin Bellon dai yayi rawa, yayi rawa, wanda shi shagon kwalaban Gurmaɗan ya nemi ya halaka shi ma a bayan filin.
To masu kallon mu, ga wasa nan kuma ya ƙara haɗuwa tsakanin garkuwan Yahayan Tarasa da kuma Bahagon Biyun Sama'ila. To masu kallon mu, mai bandan ashkala shine Bahagon Biyun Sama'ilan daga ɓangaren wato kudu, shi kuma mai wandan ruwan ƙasa shine garkuwan Yahayan Tarasa daga ɓangaren wato Gurumada. To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Garkuwa ya Tarasa, Bahagon Biyun ɗan Sama'ila.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan shi ma an take an raba rana masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. Mai gida wato Abubakar Kalambai na gagwanin naka nan dai. Sannan kuma muna godiya irin su mai gida Aminu Fansi da irin su Alhaji Kabir na Jamus, shi ma muna godiya sosai da fatan Allah ya ƙara arziki. Muna godiya, muna godiya wallahi da kuma fatan alkhairi a gare ku. To ga dai wannan wasa nan.
A koma hili, a koma hili, a koma hili, a koma. To, garkuwa ya Tarasa, garkuwa ya Tarasa.
To masu kallon mu, gashi nan dai ana tsakiyar fili tsakanin Bahagon Biyun Sama'ilan da kuma wato garkuwan Yahayan Tarasan masu kallon mu. To ga dai shi nan ana ta cin kunama kwaɗo, kuma an baro tsakiyar filin an koma dab da bakin iyaka masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To wallahi ana kai farmaki mai kyau masu kallon mu. To masu kallon mu, ku dai biyo mu dai mu ga yadda wannan wasa zai kasance. To masu kallon mu, alƙalin wasan ya ce a sha ruwa. Ga turmi na biyu na an ƙara dawowa dai wannan wasa tsakanin garkuwan Yahayan Tarasan da kuma Bahagon Biyun Sama'ilan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Wannan wasa dai nake ganin wato yau dai na fara ganin an haɗu tsakanin Bahagon Biyun Sama'ilan da kuma garkuwan Yahayan Tarasan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Wallahi garkuwan ya taɓa mai hannu. Wallahi ya ƙara taɓa mai hannu masu kallon mu. Ya ƙara taɓa mai hannu, amma dai ya cinye wannan duka da ya masa. Gashi na alƙalin wasan ya ƙara dawo da su tsakiyar fili masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. To alƙalin wasan dai da dukkan alamu ya ce a ƙara shan ruwa. Dai wannan wasa nan an ƙara dawowa turmi na ƙarshe tsakanin garkuwan Yahayan Tarasan da kuma Bahagon Biyun Sama'ilan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Tsakanin dai Bahagon Biyun Sama'ilan da kuma garkuwan Yahayan Tarasa. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To alƙalin wasan ya dakatar da wannan wasa, ya ce a haƙura haka. Ga dai wannan wasa nan bayan alƙalin wasan ya dakatar da su kuma ya ƙara dai cewa su ci gaba da wasan. Da dukkan alamu suna so dai wasan wato ya yi gwani. To gashi na sun ƙara dawowa tsakiyar fili masu kallon mu tsakanin Bahagon Biyun Sama'ilan da kuma garkuwan Yahayan Tarasa. To masu kallon mu.
Dogon Bahagon Zayyanu, ka ɗaura hannunka.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Dogon Messi, ɗaura hannunka.
Ga dai wannan wasa nan tsakanin Bahagon Biyun Sama'ilan da kuma garkuwan Yahayan Tarasa.
An ka bayi gaban zamani an samu kuɗi. An ka bayi gaban da Allah. Wallahi kuɗi sun zo 20,000.
To masu kallon mu, an zo kuma bakin iyaka.
Dogon Bahagon Zayyanu na kan ɗaura hannu ne, dogon Messi, ɗaura hannunka.
Masu kallon mu, an zo bakin iyaka fa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan.
Rafali ya hura, ya hura, kowa ya buga, kowa ya buga.
Alƙalin wasan.
To, Bahagon Biyu, garkuwa Yahayan Tarasa. Bahagon Biyu, garkuwa Yahayan Tarasa.
To wallahi Bahagon Biyun da ya so ya tamfatsa mai hannu, amma alƙalin wasan ya ɗan riƙe shi domin ya ƙara gyarawa.
Bahagon Biyu, garkuwa Yahayan Tarasa, dogon Messi, ɗaura hannunka. Bahagon Zayyanu, eh, dogon Bahagon Zayyanu ya hana ɗaura hannu. To,
Ga dai wannan wasa nan.
Bahagon Biyu na Sama'ila.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan.
Koma hili, in rafali ya hura kwanan saurara. To mu je gaba. Eh, sai dan da kowa kuma ga inda da ƙasa. To, mu je dambe.
To ga dai wannan wasa nan har yanzu ana ta fafatawa.
Dogon Messi.
Eh, ga dai wannan wasa nan.
Sola.
Garkuwan Yahayan Tarasan da dai Bahagon Biyun Sama'ilan masu kallon mu. To gashi nan akan kusa da bakin iyaka dai ake.
An ce ma ga kuɗi wani ana da ko gudu bai da su shi ba.
Wallahi komai yana iya faruwa tsakanin garkuwan Yahayan Tarasan da kuma Bahagon Biyun Sama'ila.
Ga sunan wani ana ga an ka tabara. Na nesa zaburo kai kallo ɗan tsoro ƙwallon mara Sokoto birnin Shehu.
To ga dai wannan wasa nan.
Zuciya kwai tuna.
Ga dai wannan wasa nan.
Yau da gobe ƙarya ta ka gani. Sai mara uba ya kamu.
Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Wasu kuma sai ba sai ɗan jama'a su ga gidansu.
An ƙara kai hari, an ƙara kai hari. To ga dai wannan wasa nan.
Ni na hito haka na da ɗan moyi ina ganin su ban dai na lallan
Masu kallon mu, ga wasa nan yanzu ya haɗu tsakanin Salim na wuta-wuta da kuma sojan autan Mamman masu kallon mu.
ƙungiyar dambe. Irin halayen da kuke gani ba. Mun yi ta kawaici, mun yi ta kawaici, shi kan da ya muku magana sai ku ce mahaukaci na. In dan dambe kana so ko in an ka ce an haɗa ya dambe da mutum in to
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin Salim na wuta-wuta da kuma sojan autan Mamman ɗin masu kallon mu.
waɗannan kuɗin da aka samu su ba mai takwasara 10,000 wani ba Allah ya ƙara ba da dubu da kai.
Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Mai baƙin wandon dai da yalo daga ciki shine sojan autan Mamman ɗin daga ɓangaren wato Jamus, shi kuma mai dogon wandon, to masu kallon mu, mai farin gashin dai shine Salim na wuta-wuta daga ɓangaren wato Gurmaɗa. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Salim na wuta wuta ba hagu alaro soja auta Mamman. Salim soja auta Mamman. Salim soja auta Mamman.
To ga dai wannan wasa nan.
Yanzu idan aka tashi gidan ka, kai ka hau mashin ko mota ka kai gidanka.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Idan dan kai ta wani ƙungiyar dambe tana ba shi 5,000 ta ce mai 2,000 akwai.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Zage zage za a yi. In ta ce babu kuɗin ɗakin da ya kwana sai ya haɗe da wani don wani su zage zage za a yi.
To ga dai wannan wasa nan.
To dole sai an samu kuɗin nan a ba su.
To ga dai wannan wasa nan.
Ba uban da zai zo nan a gurin ma da ban gidan ba da shi ba. In dai shi ya sani in dai ana yi.
To ga dai wannan wasa nan.
To menene ya ku zo ka sa 20,000 ka ce wai a bashi 15,000 in ba zai kisa ba? Allah ne ke kisa ba wani ba, ko ba haka ba? In za a ba da kuɗi a sa kuɗi a yi lambar nan ba kuɗin su don ba gwamnati ba su ba ne.
Allah ya aika shi kuɗin nan ɗaure hannunka kayan kan kuɗin.
To ga dai wannan wasan nan.
Ɗaure hannunka.
To ga dai wannan wasa nan.
Salim na wuta wuta ba hagu yaro. Soja na auta Mamman. Salim soja auta Mamman. Salim soja auta Mamman.
To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Salim soja auta Mamman Salim. Ina Bello Masta. Bello Masta zo. Zo Bello Masta.
To ga dai wannan wasa nan.
Mu je ka mana.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Mu je mana.
Ga dai wannan wasa nan tsakanin Salim na wuta-wutan da kuma sojan autan Mamman ɗin masu kallon mu.
Mu je mana. Mu je mana. Mu je ya gama. Mu je da sauri.
Komai na iya ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Salim na wuta-wutan dai ya hallaka sojan autan Mamman ɗin masu kallon mu.
Ina Baska. Baba ta kai.
Koma dama. Yan maza ku ji kiɗin kututuru na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara dumai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu sanu da fama Badar da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi. Goge mai kashe maulo. Samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa.
Yaro gafara kaga sababi nan kada arabu ta fari malam baka san alƙanin ajali ba, sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
Ga dai autan Balangada nan, ga kuma autan biyar nan masu kallon mu. Shi ma wannan wasa da dukkan alamu kamar ya haɗu. Ga alƙalin wasan nan a tsakiyar su yana ƙoƙarin dai ya wato ba su izini, kuma yana musu wani gargaɗi, ba mu sai san abin da yake gaya musu ba. To ga dai wannan wasa nan an take an raba rana. Wato Dr. Babangida ciyaman na Gurmaɗa na jihar Katsina, ga dai yaron naka nan EDPO kan giwa da su Ali Manaja da su wato Aminu Fansi da su Bigi Sakkwato da irin su wato Abubakar Kalambaina, ga dai gwanin naku nan. To masu ayya ya masu kallon mu, wallahi ba a yi minti ɗaya ba, wallahi na Balangadan ya.
Wanda ya yi dama da fama, kuma ya koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabar da bawan sarki, tare da kuma kiɗa ne na dan ana taɓa wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa, kwata ci za su yaƙin dambe ce shagon bakur shagon mafara. Kai jama'a, duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya, ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura ba. Dan auduga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula. Mu yi gaba bawan sarki wanda da duk mun ɗime ƙasa ba mu kai ba na kariya na da hannu kuma karofiya daka dambe kuma gura ma ya daka dambe ya ce da kashi ka dambe. Kwarin kaboriya ya ma da zayi. Kuma mun to Katsina dukku. Ni da ba.
Autan Balangada dai ya hallaka autan biyar ɗin masu kallon mu. Wallahi ya halaka shi, ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake. To masu kallon mu, wallahi ga dai autan Balangadan nan mai gidansa yana liƙa masa kuɗi masu kallon mu. Ga dai mai gidansa nan yana liƙa masa kuɗi. To, Alhaji Zurmi kenan ya liƙa wa autan Balangadan kuɗi masu kallon mu. To gashi can dai ya shiga cikin masoya, ana kiransa ana ba shi kuɗi. Alhaji Kabir Jamus, ga dai gwanin naku nan ya yi mummunan kisa da su Abubakar da su Bashir Sokoto masu kallon mu. Ga dai gwanin naku nan da dai sauran wato ɓangaren 'yan arewa. Masu kallon mu, wato mai gidan wannan bawan Allah kenan na ɓangaren jihar Sokoto, wato shi Balangadan ya zo gurinsa, gashi nan sakamakon ya hallaka autan biyar ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake masu kallon mu.
Mutuwar da ta kashe ke garkocin autan Ebel na alifata.
Masu kallon mu, Baba Abdullahi Ashafa kenan yake yi masa wato baituka a dai birnin Shehun jihar Sokoto.